Laraba 26 ga watan Juwan shekara ta 2024, kuna tare da sashen Hausa na Studio Usman Amadu. Ga labarin tare da Hawa Usman, ga muhimman kanun su. Yau kin wannan 26 ga watan Juwan ƙasashen duniya ke bikin ranar ƙasa da ƙasa ta yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi. Ko wani irin ci gaba ne aka samu a game da wayar da kan al'umma kan kyamar wannan mummunar tabi'a a yankin Konni? Muna ce da ƙarin haske. Wani kwamitin zaman lahiya na wayar da kan al'umma kan rigakafin rigingimu da kan tasowa tsakanin al'umma a wannan lokacin na damana a Mai Nasarawa. Rahoton na musamman na wannan maraicen zai kai mu Maraɗi, inda za mu haɗu da wani makaho da ke gabatar da shirye-shirye a wani gidan rediyo. Da fata wani lahiya, ga labarun kamar yadda suke. Yau Laraba 26 ga watan Juin, ƙasashen duniya na bikin ranar ƙasa da ƙasa ta yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi. A gundumar Birnin Konni an girka ƙungiyoyi, kuma ayyukan nasu da suke gudanarwa sun yi kyau. Tunda wayar da kan da suka yi ya sa an samu ragowar shan miyagun ƙwayoyi daga matasa, kamar yadda wani magidanci Arma Ya'u Bubakar ya shaida ma Asman Musa Arzika.
Abin da muka roƙo ga mutane, su wa Allah su wa annabi, mutane su dawo daga cikin watan harka ta shaye-shaye, mugun tabi'a, su dawo mutane na gari. Kuma yadda wanga kwamiti wanda an ka aza da goyon bayan lattizawa da goyon bayan matasa da sun ka ba da rayuwa, su sun ka ba da himma, ba biyan su aka kudala ba, aiki na suka yi na fi sabilillahi. Gudunmawar da kwamitin ya kawo ba ta ma misaltuwa. Da yan kana cikin gari kana jin su yan shaye-shayen, sai ga mutum ya ci duk ya kaɗa garin ya kaɗa garin bai samu ƙwaya ba. Su ƙara tsari wannan iyaka, tunda musamman akwai anti wanda su sun yi karatu ne ɓangaren wannan shaye-shaye. To su kula sosai. Mun samu wanda ya sha nan garin Konni, ya ba uwa ta kashi, ya ba uba ne kashi. Yan kwamiti sun ka zo sun kai maganin shi. Wallahi gobe da safe shi da kai ne ya zo, uba ne sai ce mai wani daji za ta jan shuga, kana ta ko baka ta? Sai ta shi na ta, amma a bashi kuɗi. Sai mu ta yanzu na huɗu mai yan kwamiti, sai ta a bari ka huɗu mai mutanen shi yanzu shi na ta. Kenan kaga an samu ci gaba 1000 bisa 1000, ba 100 bisa 100 ba.
Sojoji 21 suka rasu jiya a cikin wani farmaki da wasu 'yan bindiga suka kai ma wata rundunar sojoji a ƙauyen Tasiya, kudancin Banjo a gundumar Gote da ke jihar Tillaberi. Wannan labarin gidan rediyo da talabijin na ƙasa RTN shi ya bayyana shi, inda ya ƙara da cewa wasu sojoji tara sun ji rauni. A ɓangaren abokan hamayya an samu asarar rayuka da dama, in ji radiyo da talabijin na ƙasa RTN. Shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi wata ganawa jiya 25 ga wannan watan da tsahin shugabanni na ƙasar Benin Nicéphore Dieudonné Soglo da Thomas Boni Yayi. Tattaunawar da suka yi ta jibanci zaman manja da doya da ƙasashen Nijar da Benin ke ciki, musamman ma dangance da rashin jituwar da ke tsakaninsu a game da batun jigilar ɗanyen man fetur na ƙasar Nijar zuwa kasuwar ƙasashen waje, in ji kamfanin dillancin labaru na ƙasar Nijar ANP. Bayan ɓarnar da ruwan damana ke haddasawa, inda wasu lokuta akan ma samu asarar rayuka, kwararar ruwan saman a cikin unguwanni na kawo rashin jituwa tsakanin al'umma, musamman ma a yankin na Maine-Soroa, inda ruwan da ke kwanci suke haddasa rigingimu tsakanin 'yan garin. Domin rigakafin irin wannan matsalolin, shugaban ƙungiyar da ke fafutukar inganta zaman lafiya a Maine-Soroa, Tahiru Musa, ya yi jan hankali ga al'umma don a samu mafita. Ga abin da yake ce ma Mamman Idrisa.
Mu mamburkin kwamiti de paix, abin da muke so ma muke jawo mutane, wani gida yana sama, wani gida yana kasa, wani bi ruwa wani gida ya shigo, in ba an fashe wani gida ba bai hita. Duk matsala shine wani sai ce a don aka buɗe mushi ruwa a gidansu. To hanyar ruwa bai yiwa ka hana. Kuma abu in mutanen sun yi haƙuri, abin bai wuce wata 3 ba, wata 3 kai da muka ku da ai ba kyau. Damunan nan ban mai suka ce akwai ruwa kurai ma kenan, ruwan nan mutane su san matakin da za su kamar ruwa ya shiga cikin anguwa su gama kansu su fidda. Abin da muke gangama yan uwa da amana arziki, mutanen da Allah da Annabi da makwabci da wani, duk hanyar ruwa inda ruwa ya fi ke bi da Allah a buɗe ya wuce, kada ya buloke wani gida ya faɗi, ba kyau.
Ruwan sama da suka yi ta kwarara kamar daga bakin ƙwarya a garin Difa Litinin da ta gabata sun yi gyara sosai a gurare daban-daban na cikin garin. Ko yaya ta kasance a unguwar Dubai ta uku? Ga dai ƙarin hasken da Alhaji Haruna Koha, mai garin unguwar Yamma Gidi Abdulrahman.
Itatuwa, shaguna da rufin gidaje da tuluka iska ya kwashe, gidaje da katanga suka rubta. Wannan duk barnar da iska ya janyo a cikin unguwarmu ne. Sai da aka kai wani mutum asibiti, katanga ta faɗo masa ga ƙahuwa. Abinda na lura da shi a cikin unguwarmu, an samu akalla huɗu zuwa biyar na faɗuwar katanga. Barna ce mai girma domin yawancin katangin ne sun rubta. Duk unguwannin da babu gotoci duk sun toshe, ba a iya shiga.
Ruwan da suka sabka a farkon damanar bana sun gyara sosai a cikin wasu unguwanni da ƙauyuka na ƙasar Nijar. Wannan al'amarin ya shahi misali garin Arlit, da magatakardar ma'aikatar Meri da abokan aikin shi suka dukufa wajen gyaran gidajen da suka rumza da kuma wato gyaran kwalbati, kamar yadda Omar Jibji magatakardan ya shaida ma Mutari Abdullahi.
Mun je makera tun da can an samu an matsaloli wancan ruwan da ya wuce, an samu gidajen da suka faɗi dangance da irin mutane masu da ko laka ƙofa gida ko masu ciko. Matakan da za a ɗauka ɗaya ne, injinonin da za mu shiga cikin unguwanni mu yi aiki. Irin wannan lakan da suke hana ruwa gudu, wanda suke kawo cikas cikin unguwa, suna sa mutane suna saba tsakanin su. Wannan mun zo da inji za mu yi gyara hanya da su, za mu yi ciko da su, paske ba gaskiya ba ne mutum ya ajiye laka ƙofar gida shekara 1, shekara 2, har akwai wanda shekara 3 ko 4. Unguwa ta cafke, ruwa bai gudu, kuma makwabta ana gudu a yi magana saboda ka saba ma juna. Mai kuma mutane masu wannan tabi'u ba sa ganin haka nan. Ciwon garuwa da an kai na farko, indicator ya nuna duk ayyukan da an kai kamin a yi ruwan na magudanar ruwa, ya nuna wanda sun kai sun yi, inda ake son gyara mun gani. Kenan shi yasa mun kai turshiya duk inda ke son gyara. Kuma muna kyautu zato insha Allah tare da abokan mu'amala za mu samu material na za mu wannan ayyuka insha Allah kamin a ce da mana ta zana da kyau.
A ƙasar Nijar, yaran mata na fuskantar matsaloli wajen karatu. Ƙungiyar Alternative Espace Citoyen, a cikin tsarin ayyukanta da take yi don samun cin gishin kan mata da matasa, ta tsara tarurruka na gangami a cikin ƙauyuka 20 da ke jihar Dosso da Maraɗi, inda alkaluma suka nuna cewar karatun ɗiya mata na da rauni sosai a wannan yankunan. Ga dai Abba Kyari Arimi, mamba ƙungiyar Alternative Espace Citoyen, a cikin firarsu da Alin Yali Abdulmumune.
Abin da ya sa aka zaɓi garuruwan nan, wato gari 10 na kwaminkin Kargi Bango da gari 10 na Goruban Kasai na jihar duka na jihar Dosso. Rayuwa 'yan mata ƙanana game da armen yara kuma da rashin zuwa lakol gaskiya problem ne manya cikin wa'anga garuruwa. Tunda wa'anga muhawara da muka yi biyu dai a Kargi Bango da Tesawa, gaskiya mun lura cewa an fuskanci matsaloli da yawa game da zuwan yara mata lakol, kuma mutanen da suka halarci wanga taro kowa ya gane cewa in ba a bar yara mata musamman ma suka tafi lakol kuma suka zamna suka yi lakol kinnan, ci gaban ƙasa wuya zai yi.
An soma bikin fara wasannin sallar al'ada a Gadas cewa da Biyano a hukumance a ranar 23 ga wannan watan a unguwar Obitara a gidan Malam Ammi. Tsohon kwamitin da mai martaba Sarkin Abzin ke jagoranta shi ke ci gaba da tsare-tsaren sallar. Ga dai ƙarin hasken da Tambari Sidi, shugaban 'yan yamma yamma musu Mamman.
Kamar yadda aka saba kowace shekara, sati ɗaya bayan sallar layya, gungun yamma na biyano suna soma shagulgula da jijin masu shirye-shiryen biyano su uku tare da 'yan raye-raye suna zuwa gidan Awalla, inda Tambari zai ba da izinin soma shagulgula ta hanyar buga ganga su uku. Wannan na shaidar soma biyano kenan. Suna ba matasa gangar don su raya waƙar da za ta sanar da al'ummar gari da an fara sallar biyano. Abin da ya sa wannan sallah ta bana ta sha bamban da saura shine yadda aka tsara ta. Shekaru 3 ke ga da muke aiki da wani kwamiti na ma'aikatar magajin gari, sun yi aiki na a zo a gani, amma tare da yanayin da ake ciki yanzu dole za mu dawo ga yadda aka saba yi a baya, ma'ana a gargajiyance kenan. Tambari, Awalla, Jirama na gabas da na yamma su ne za su kula da komai, Sarkin Abzin shine zai kula da su. Kira da ke gare ni shine mu yi ƙoƙari wannan al'ada ta sa mu zama tsintsiya maɗar minki ɗaya, mu guji fitina, mu zama haziƙai don jan hankalin baƙi kuma mu amfana.
Ƙungiyar ɗaliban da ke karatun al'adu na Jami'ar Mumuni Dioffo ta birnin Yamai sun tsara wani wasan raya al'adu a jami'ar ta birnin Yamai. Zaman Allah Mamman Bubakar shine shugaban bikin. Ga ƙarin hasken da ya ma Maryama Jirmakwai.
Le festival Nive Art est
Wannan wasanni ne na fasaha da al'adu a nan jami'a. Wannan ne wasa na farko wanda ke faruwa a nan jami'ar Abdou Moumouni ta Yamai, wanda har ya kai ga gayyato sauran jami'o'in ƙasa na Nijar. Abin da ya jawo hankalinmu akan haka, da yake mu ɗalibai ne na fasaha da gargajiya, mun lura da yadda al'umma ba ta ɗaukar wannan fannin namu da muhimmanci. Shi yasa muka ce bari mu gyara goben wannan fannin namu. Idan muka ce mu gyara gobe kuma muna nufin sai da matasa, musamman ma matasa ɗalibai a jami'a. Saboda idan suka gane komai wanda ya shafi fasaha har suka saba da fasahar, wannan ne zai sa zuwa gobe su matasan idan suka zamanto magabata za su ɗauki wannan fannin namu da muhimmanci.
Le bras à la question de l'art et de la culture.
A yanzu sai rahoton na musamman. A ƙasar Nijar, damawa da masu fama da nakasa cikin ayyukan ƙaruwar al'umma na tafiya sannu a hankali, tare da taimakon ƙungiyar tasu da ke kula da masu fama da nakasa a dukkan faɗin ƙasa. Ƙungiyar na tsaitsayin daka wajen dafa musu wajen bunƙasa ayyukansu duk da kuma nakasar da suke fama da ita. Kamar Haruna Usman misali, wani makaho da ke gabatar da shirye-shirye a wani gidan rediyo da ke jihar Maradi. Ga rahoton Mamma Ada shirya mana.
Halartar mutane masu fama da nakasa a cikin harkokin gina ƙasa abu ne wanda yake da muhimmanci da Haruna Usman ke goyon baya. Makaho tun haihuwa tare da shekaru kusan 40 da haihuwa a yankin Maradi, ya zama mai shirye-shirye a cikin wani gidan rediyo da ke birnin Maradi. Haruna Usman bayyana cewa shigar da mutane masu fama da nakasa cikin harkokin yau da kullum na fara tare da ɗaukar muhimmancin wannan matsala. Hanya kuma mafi kyau ita ce ta aiki a cikin gidan rediyo. Ya bayyana lokacin da ya fara aikinsa.
Bayan dawowa ta nan Maradi, sai na ga cewa a matsayina na mai na ƙasa ta ɓangaren ido, ya kamata a ce in hito in nemi aiki ɓangaren radio wajen abin da ya shahi gabatar da shiri kan mutanenmu masu fama da nakasa.
Hajara Haruna, daraktar tsare-tsare a gidan rediyo Liberty FM, tana yaba da yadda Haruna ke aikinsa domin ya kawo wani ƙarin ci gaba a gidan rediyon ta hanyar shirin da yake gabatarwa.
Gaskiya mu muka zauna mun cewa muke ma da nakasa gare shi, tunda tun ne wanda in aka ce lokacin aikin shi yayi yana iya zuwa awa guda da bakin shi dai su riƙa tattauna abin da za su gai. Kenan a ba su dama, ba lalle a ce sai a kira wani ya zo a bashi lokaci ya dinga kiran su, wanda ya san matsalolin abun ya ne kamata a kawo musu tallahi, shi ne kamata a ce zo an baka lokaci kai ka ja ragama wannan shirin.
Hamisu Lawali, ɗaya daga cikin abokan aikinsa, ya bayyana cewa Haruna Usman ma'aikaci ne cikakke domin shirye-shiryensa suna taimakawa wajen kyautatuwar jin daɗin mutane masu fama da nakasa.
Duk cikin garin Maradi ni ban ce akwai inda ke da animateur makaho ba, ka gani da idonka, kuma muna mu'amala da shi bakin rai bakin fama. Ƙarin jin daɗi na Malam Haruna makaho wurin aiki da yake na radio kawai kishi yake, jin daɗin abun yake, yana kishi a kowane lokaci zaka gan shi tare da mutane ɗaya bayan ɗaya, na kasashi ne ɓangaren makahi da komi. Kuma mu'amalan mu tsakanin mu da shi a nan gida, ni dai ban taɓa ce maka ga wani kuskure da na kama shi da shi ba.
Nan da muka zo ƙarshen labaran na sashen Hausa na wannan maraicin. A madadin Sen Isaka da ya haɗa muna sauti, abokan aiki kuma suka haɗa rahotannin. Gobe a daidai wannan lokacin Asmanu Shinna zai zo muku tare da sabbin labarai. Allah ya ci shi mu.
A kowace rana ku saurari shirye-shiryen Studio Kalangu ta hanyar gidajen rediyoyi abokanan hulɗarsa da kuma bisa shahin tattaunawarsa WhatsApp bisa 80 06 88 54 daga ƙarfe 5 na maraice.
Kar ku manta da alƙawalinmu na mako.
A ranar Litinin muna taɓo batun inci a cikin shirin namu na musamman.
A ranar Talata bayan labaru ku tarbi shirin namu.